إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارحم سيدنا محمدا وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزه عن قول وفيل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه، ونور به قلبي وسمعي ومقدتي، وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحابه. Bayan haka na mana sallama addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nan cikin suratu Safati, mun kwana kan aya ta 157 ko?
Da shida. Da bakwai za mu tashi.
Da bakwai za mu tashi? To.
Wajen alu da takwas sai ɗauki da takwas.
Waje aliyu da takwas ko? To, za mu tashi kan aya ta 158.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا، ولقد علمت الجنة إنهم لمهدرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا بينهم, masu irin namu su duba ya sa bainahuma. Waja'alu bainahum ba bainahuma ba. Waja'alu bainahum wa bainal jinnati nasaba, wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Abinda aya take nufi shine waja'alul mushrikina, haƙiƙa kafarai sun saka bainahum tsakankaninsu, wa bainal jinnati tsakankanin Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma tsakankanin mala'iku, ijtinabihim anil absari, saboda su mala'iku ba ganin su ake, ba a ganin su, ko kuma saboda su kafirai ba sa ganin mala'iku, nasaban sai suka saka cewa dangi ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala, bi qaulihim, da maganar su da suke cewa innaha banatullahi, mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Wala qad haqiqa alimatil jinnatu, su kuma mala'iku sun yi sani, innahum lamuhdaruna, waɗancan wanda suke faɗin wannan magana wallahi abin tarowa ne lil azabi, ga azaba, wa huwa naru, ita ce wuta.
سبحان الله عما يصفون، إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce subhanallahi tanzihan lahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala amma daga barin yasifuna bihi, abin da suke siffanta Allah da hi, bi qaulihin, da faɗarsu, inna lillahi waladan, cewa wai Allah yana da ɗa. Illa ibadallahi almuklasina, sai dai waɗanda suka zamanto bayin Allah ne tatattu, su ne muminai. Istisna'an munqadin, wannan togo ne yankakke. Fa innahum, su muminai.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين، إلا من هو صال الجحيم.
Allah ya ce su muminai fa innahum yunazzihuna Allah ta'ala amma yasifuhu ha'ula'i, su muminai suna tsarkake Ubangiji daga barin abin da bai dace da Allah ba na cewa yana da mata ko kuma yana da ɗa. Fa innakum, cewa ku kafirai kenan, Wa ma ta'buduna, da abin da kuke wa bauta, min al-asnami, na gumaka, ma antum alaihi bifatinina, ku ɗin ba ku zamanto ba, alama abudikum wa alaihi muta'alliqun bi qawlihi bifatinina, ku ɗin kafirai da abin da kuke wa bauta ba ku zamanto za ku iya ɓatar da wani mutum ƙwaya ɗaya ba. Bifatinina ba na tserewa ba ne. Ba ku zamanto za ku iya ɓatar da mutum guda ɗaya ba, illa man sabaqat alaihi mushaqawa, sai dai wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara dama can ɗan wuta ne. Shi yasa ya ce illa man huwa salil jahim, sai dai wanda ya zamanto dama ɗan wuta ne fi ilmin lahi tabaraka wa ta'ala, a cikin ilimin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shaiɗan baya iya ɓatar da mutane. Shi yasa malamai suka ce da ɓatarwa da shiryatarwa Allah bai batta a hannun kowa ba, sai ya batta a hannunsa, ma'ana a ƙudurar shi. Da a ce annabawa suna da ikon shiryatarwa, da ba za a samu wani kafiri a duniya ba. Da a ce shaidan yana da ikon ɓatarwa, da ba za a samu masallaci ba a duniya. To gaba ɗaya la haula ce wala quwwata take aiki illa billahi al-aliyyil azim. Shiryatarwa daga Allah ne, batarwa ma daga Allah ne. Ko ya ce illa man huwa salil jahim, sai dai wanda dama can Allah ya sa 'yan wuta ne su, to su za ku iya izawa su tafi wuta, amma ba wanda muka shiryatar ba. Ai kaga shaidan alkawarin da yayi wa Allah caye gaba ɗaya sai ya halakar da mutane ba zai bar. Amma da ya ɗaga kansa ya ga rubutun da Allah ya yi a Lauhil Mahfuz na ƙudura, ya ce illa ibadaka minhumul muklasina. Ya san irin waɗannan bayin babu yanda zai da su, ya ce to sai dai su ne kawai ba zai halakar ba. Amma da ta yi gaba ɗaya mutanen duniya ba zai bar kowa ya kai labari ba. Ala Jibrilu lin nabi sallallahu alaihi wasallama.
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Hadhihi al-ayatu thalatha, waɗannan ayoyi guda uku, nazalat ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sun sauka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Su ba a nan duniya aka sauke su ba, kuma su ba a lahira aka sauke su ba. Ubangiji subhanahu wataala ya sauko wa da manzon Allah waɗannan ayoyi ne inda Sidratul Muntaha. A nan aka saukan masa da wannan ayoyin lokacin da suke tattaunawa da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya ce to a dawo lafiya. Shi ko manzo Allah ya ce a to ya za ka yi ka ƙyale na a nan gurin bayan kai ne ɗan jagora? Ya za ka yi ka ƙyale na a nan a matsayinka na ɗan jagora? Ya ce to ai mu ma'asharar mala'iku, taron mala'iku, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne da ka gani a cikin mu mala'iku muna da inda aka yi mana iyaka fis samawati, a samman nan guda bakwai, yabudullaha fihi, da muke bautar Allah a ciki, la ya tajawazuhu, wanda duk wani mala'ika akwai inda aka ce masa baya ƙetare nan. Wa inna mu lananu safuna aqdamina fi salati, mu masu tsaiwa ne mu yi sahu wajen sallah a waɗannan sammai da kake gani. Wa inna mu Lananul musabbihuna almunazzihuna Allah amma la yaliqu bihi. Kullun aikin mu mu tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala daga barin abinda bai dace da siffar shi Ubangiji subhanahu wata'ala ba. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mala'ika Jibrilu, "A huna tufariquni? Yanzu a nan zaka ƙyale ni?" Faƙala Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ce, "Ma astadi wa an ataqaddama an makani haza, ba ni da iko in sake matsawa daga wannan gurin." Fa anzalallahu ta'ala hikayatun anil mala'ikati, sai Allah ya saukar da wannan aya ɗin yake gaya mana abin da shi mala'ika Jibrilu yake gaya wa manzon Allah. Wa fil hadisi, manzon Allah a hadisi ya ce, ma fi samawati mawri'u qadamin, a samman nan guda bakwai ba inda zaka iya aje kafarka, illa alaihi malakun sajidun aw qa'imun, face mala'ika ne a tsaye, ko dai ya tsaya yana karatun sallah ko kuma ya yi sujada. Duk inda zaka sa kafarka, haka samman nan guda bakwai Allah ya cika su da mala'iku. A duk wanda zai yi sallah, kansa yake wa sallah, ba wai Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa sallah ba. Da Allah yake wa sallah, idan ya ƙi sai ga kamar Allah ya ragu. To da waccan sallah ta mala'ikun ma ta ishi Allah, da Allah akwai abin da yake da buƙata wajen bawa. Shine wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, mu muna da guri da aka yi mana iyaka. Wa inna lananu safuna, mu dai mun yi sahu ne fi salati, wajen yin bauta ga Ubangiji subhanahu wata'ala ta sallah. Wa inna lananul musabbihuna, kuma mu wallahi muna daga cikin masu tsarkake Ubangiji daga barin amma la yaliqu bihi, abin da bai dace da shi ba. Wa in din, wa inna suka sa ko wa in ne ainihin ta mukaffafatan min athqilati, ba a yi mata shadda. Wa in kanu kufaru Makkata, ko da kafaran Maka sun kasantu, la yaquluna, suna cewa, law anna inda na zikiran min al-awwalina. Shi yasa zaka ga masu tafsiri a hannunsu za su ga irin waɗannan ayoyi din, sai su ga akan ita wannan nu'ara din ko kan ayar, sai su ga an yi wani ɗan labalifi ƙarami, ko ana nuna maka cewa kamar waƙafi ne, amma ba a so a tsaya ba, yawwa, saboda maganar bata cika ba. Wa in kanu la yaquluna law anna indana zikran min al-awwalina, ko nan ma bai kamata a tsaya ba, lakunna ibadallahi al-mukhlasina, zaka ga babu wannan lamalifi din dan ƙarami akai. Ko da kafiran Maka suke cewa law anna indana zikran min al-awwalina, ina ma a ce mu ma muna da littafi kamar yadda aka baiwa Yahudu da Nasara, min kutubil umamil mariyati, daga al'umomi waɗanda suka wuce, wallahi da muna da wani littafi, lakunna ibadallahi almukhlasina, da mun zamo bayin Allah abadalatu, da mun zamo bayin Allah abadalatu, da mun zamo bayin Allah tatattu, wanda ba wanda za mu yi wa bauta in ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Ƙala ta'ala.
فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana fa kafaru bihi, ai fa kafaru bil kitabin lazi ja'ahum wa huwa alquran. Su fada kafin zuwan Alqur'ani, kafaran Maka ca suke law anna indana zikran min al-awwalina. Zaka ga har gobe mutane suna da irin wannan burace-buracen, ba za ka iya yin abu ba Wanda kuma ya samu ya yi iya bakin iyawarsa, a maimakon ka yaba masa, ka ce kai da kai ne, kai da kai ne ka samu damar wane, da abin da za ka yi sai ya fi na wane. Sai kuma Allah ya ɗauki damar ya danƙa ma, sai kuma a ga gajiyawarka a sarari, sai ka kasa kwatanta abin da wancan ya kwatanta. Ko ai an taɓa yin shugaba daga cikin shugabannin ƙasar nan wanda duk wanda ya hau sai ya ce bai iya ba, duk wanda ya hau sai ya ce yana cutar talakawa, duk wanda ya hau shi da shi ne, shi da shi ne. Allah ya ce to gahi nan an baka. Sai kuma ya kasa kwatanta abin da waɗancan ma suka kwatanta. To ba a so kullum ka dinga ganin gajiyawar mutum, kai ba za ka iya abin da zai yake yi ba. Da za a baka damar da aka bashi din, baka isa kai abin da yake yi ba, duk da kake ga baya ƙoƙari. To so ake in ma ba za ka faɗi alkhairi ba akan shi, to kai shiru. Ko yawa yana daga cikin alamu na cikar imani a wajen mutum musulmi. Law anna indana zikran min al-awwalina, da muna da littafi kamar yadda aka baiwa al'ummar da suka wuce, lakunna ibadallahi al-muklasina, wallahi sai mun zamanto tatattun bayin Allah. Allah ya ce to shikenan. Wa kafaru bihi, sai kuma aka kawo alqur'ani sai aka baiwa kafaran Maka ko al-ashrafu min tilkal kutubi. Da Allah ya tashi ba su littafin ma, sai ba su littafin da duk ya fi shauran littattafai da aka bar annabawa. Sai aka turo musu annabi ɗan cikinsu wanda ya fi duk shauran annabawa. Aka turo musu mursali wanda duk ya fi shauran mursalai. Amma kuma me suka yi? Sai suka kafirce wa wannan littafin da kuma wannan annabin wanda yake ɗan cikinsu ne, ba wani mutum daban ba. Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna aqibatu kufrihim, da sannu za su yi sanin ƙarshen kafircin nan da suka kafirce wa littafin mu da kuma ma'aikin mu. Wala qad sabaqat kalimatuna, Allah ya ce kalmar mu ta yi rigage bin nasara na cewa za mu taimaki ma'aikai ala ayi halin min al ahwali li ibadina al mursalina, za mu taimaki bayan mu mursalai. Ko to me yasa bai ce mursaluna ba, ya ce mursalina? Na malam Falalu, me yasa bai ce mursaluna ba, ya ce mursalina? Ai mu duk wanda ya je jami'a can za mu karkata. Ina malam wani shi ɓangaren boko ne dama, da shi zan tambaya. Shi ma muna nan, ba mamaki baɗi za mu koma ɓangaren shi. Na a ai ni ba ni da heda. Yau ma yanzu ma takardun na diploma ma ba mu karɓa ba, suna ci. Abinda ake nufi li ibadina al-mursalina, abinda yasa ya zamanto jam'i ne na ya, saboda li da ya ce li, to ba zai ce kuma mursaluna ba, dole kuma sai dai ya ce mursalina. Yawwa, wahiya, idan baka san kalman nan da muka faɗa ba akan ma'aikai, in ji Allah, cewa su ne da nasara ala ayi halin minal ahwali, ya ce shi ne la'agalibanna ana wa rusuli. Amma farkon ayar kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya ce mun wajibta wa kanmu da kanmu, mu ne za mu yi nasara da kuma ma'aikanmu. Haka Allah ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Kowane irin juyin da za a yi, Allah ya ce mu ne za mu yi nasara da kuma ma'aikai da ma'aikan da muka tura, mu ne za mu yi nasara. Aw wahiya qauluhu, ko kuma a'a, kalmar ita ce innahum, su ma'aikan namu, la wallahi humul mansuruna, su abaibakon taimakawa ne ala ayyi halin min al ahwali, sai mun taimaki ma'aikanmu. Ko da wani lokacin za ku ga an je yaƙi, kafirai an ba su nasara, Allah ya ce wannan ma alƙawari muka yi, nudawiluha bainan nasi. Yawwa, wata ran za mu ɗanɗanawa kafirai farin ciki su yi nasara, wata ran kuma su kwashi kashinsu a hannu. Amma dai daga ƙarshe Allah ya ce su musulmi su ne za su yi nasara. Ko da an je yaƙin fa sai aka kashe musulmi duka kaf, kafiri ko guda ɗaya ba a yi masa rauni ba, Allah ya ce to musulmin suke da nasara. Domin me?
Sun huta da shan kunu, sun daina noma, he gidan aljanna. Kaga sun samu nasara. Ba su babu kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk sun gama. Ba su ba ihdinas siratal mustaqim, Allah ka, duk sun gama, babu wani firgici. To kaga suke da nasara kenan, ko da an kashe su ma. Wa inna jundana, Allah ya ce wallahi rindinanmu, almu'minina, wacce take mumina, lahumul galibuna, wallahi ita ce za ta yi rinjaye, alal kuffari, akan kafirai, bil hujjati, da nuna musu hujja, wan nasrati, da samun taimako, alaihim, akan su, fid duniya, a nan gidan duniya. Wa illam yantasir ba'arun minhum fid duniya, ko da a duniya ba mu taimaka musu ba a wani ɓangaren, fa fil akhirati, a lahira kuma za su ga taimakon mu. Fatawalla anhum ay a'rada an kuffari Makkata. Allah ya ce manzo Allah kau da kai daga abin da kafaran Maka suke yi, hatta hin tu'mara fihi bi qitalihim, har lokacin da za mu yi maka umarni mu ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara. Wa absirhum idza nazala bihim al'azabu, ka kalle su ko ya zaka gansu lokacin da azaba ta saukan musu. Wa sawfa yubsiruna, da sannu zaka ga aqibatu kufrihim, ƙarshen kafircin nasu. Faqalu, sai suke faɗan wannan istihza'an, dan izgile, mata nazulu ha ko nazulu hadal azabu, yaushe ne wannan azaba za ta sauka? Ala ta'ala tahdidan lahum, sai Allah yake musu jan kunne, ake musu fankaure. Allah ya ce aba bi azabina yasta'jiluna, yanzu azaba ta mu kuke wa gaggawa? To fa iza nazala bi sahatihim, yayin da wannan azabar namu ta sauka a farfajiyarsu, fasa a sabahul munzarina, wallahi wannan safiyar ta zamanto mummuna ga su waɗannan mutanen da suke cewa afa bi azabina yasta'jiluna, yaushe ne za mu saukan musu da azaba? Allah ya ce idan muka saukan musu da azaba ɗin, to wannan safiyar za su ganta mummunar safiya ce. Ba su bayi gari ba, ba su san da kwanan abu ba, sai dai su ga musulmi sun kewaye su, su kuma a lokacin suna cikin gidajensu. Wata walla anhum ko hatta hin, ka juya ka kau da kai ka rabu da su har lokacin da za mu yi maka umarni da cewa ka yaƙe su. Wa absir, ka yi duba, wa saufa yubsiruna, da ƙaƙane wannan ganin nasu zai tabbata. Karrara, Allah ya maimaita wannan takidan, ƙarfafa magana, li tahdidihim, ga fankaure gare su, wa tasliyatin lahu sallallahu alaihi wasallama, da kuma lallashi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wa fil hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah a hadisi ya ce man arada an yaktala bi mikyalil awfa, duk wanda yake so a yi masa au da ma'auni cikakke a cika masa, ya ce to ya zamanto ƙarshen addu'arsa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kissar Annabi Yunusa, kaga babu salamun ala Yunusa, amma saboda wannan tafiyar da ya ba tare da izini ba. Amma daga ƙarshe sai Ubangiji kuma ya tarkato su gaba ɗaya, sai ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati, shine algalabatu, wanda shine yake rinjaye akan komai, amma yasifuna bi anna lahu waladan, daga tsarkake Ubangiji cewa yana da ɗa. Wa salamun, aminci ya tabbata, alal mursalina, busa mursalan nan 313, almubtalina anillahi ko at-tauhidi wa shara'i, ko kuma almuballigina, su ne waɗanda suke isar da saƙo daga Allah na kaɗaitahi da kuma shar'o'i.
Walhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata ga ubangijin dukkan halitta, ala nasarihim, bisa taimakon da yayi wa mursalai, wa hilakil kafirina, da kuma halakar da kafirai.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sad ita ce sura ta 38 ko daga cikin jerin surori. Sannan makiyatun, an saukar da ita a Maka ko. Wa ayatuha, adadin ayoyinta 86 ko kuma 87 ko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, muna fara karatu da albarkacin sunayen Ubangiji Ar-Rahman, mai kyauta a duniya, Ar-Rahim, majinkan muminai a lahira. Sad. Allahu alamu bi miradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan saddun ɗin. Allah shi ya san me fasarar wannan sad ɗin, shi ya san me yake nufi da shi. Wal qur'ani zikir. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wa mutanen duniya yakan iya rantsuwa da komai. Wal qur'ani zikir, da kuma wannan alqur'ani aw sharhu, wanda ya tattaro dukkan bayanai ko kuma ɗaukaka a cikin shi wannan littafi na Allah. Wa jawabu hadha alqasam mahzufun, ay mal amru kama qala kuffaru Makkata min ta'didil alihati. Lamari bai zamanto ba kamar yadda kafiran Maka suka ce Allah ba guda ɗaya ba ne. Bal allazina kafaru, waɗanda suka kafirce su ne kafiran Maka, fi izzatin hamiyatin wa takabburin, suna cikin girman kai da tada karan hanci, anil imani, daga barin ba da gaskiya da Allah, wa shiqaqin, suna cikin kilafun ko ikhtilafun, wa adawatin lin nabi, suna cikin saɓani da kuma ƙiyayya da bayyana gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ce ka zo da wani abu na lamarin Allah, to in dai fa da gaske kake, to ya zame maka dole sai dai ka ɗauki haƙuri, dole sai ka samu waɗanda za su dinga gaba da wannan abu. Saboda me? Sunnatullahi allati qad kalat fi ibadi. Allah ya riga ya sunnanta wannan tafarkin, kawai haka yake. Suna cikin adawa da gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana ci gaba da isar da saƙon Allah. Wannan gabar da suke yi da adawar da suke yi, ba abin da ta ƙara musu, ba kuma abin da ta rage wa manzon Allah ta isar da saƙon shi. Kam kasiran, da yawa, a halakana, Allah ya ce muka halakar da, min qablihim min qarnin, kafin kafaran Maka mun halakar da al'umomi daga al'ummomin da suka wuce, da muka turo musu annabawa suka ƙi su ba da gaskiya da su. Fana ɗauko hina nuzulil azabi bihim, sai suka yi kira lokacin da azabar ta zo musu. Wala tahina ai laysal hini hina qararin ko, in dai azaba ta riga ta zo, to don kun kirayi Allah a lokacin ba zai saurare ku ba. Amma idan aka turo annabi kuna cikin barna, sai kuma kuka ba da gaskiya da shi, to shi kenan. Ai istagasu, sun nemi taimako, walhalu Allah haraba wala munji ko, a lokacin ba inda za su gudu kuma babu mafaka. Wa ma yi tabara bihim kufaru Makkata, amma kafaran Maka ba sa lura da wannan. Wa ajibu, sai suke mamaki, an ja'ahum munzirun minhum rasulun min anfusihim, wai an turo musu manzo mai gargaɗi dan cikin su ko, wa yukawwifuhum nara, yana ba su tsoro cewa akwai wutar jahannama ba'dal basi, bayan an yi tashin an kiyama, Wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa qala al-kafiruna fihi, kafirai sai suke cewa hala sihirun. Idan aka ce sihirun, wai shi ƙur'anin kansa kenan, ƙur'anin kansa sihirun, tsafi ne. In kuma aka ce haza sahirun, wai shi Annabi Muhammadu ɗin shi ne matsafi. In kuma aka ce sihirun, shi ƙur'ani ɗin. Haza sahirun ko ana karantawa. In aka ce haza sahirun, Annabi Muhammadu suke nufi. In aka ce haza sihirun, ƙur'ani suke nufi. Kazzabun, wannan tsafi ne kuma abin ƙaryatawa ne. Allah ya ce aja alal alihata ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب.
Kafiran Maka suke cewa yanzu aja alal alihata ilahan wahida, yanzu mu bar bautan Lata da Uzza da Manata salisatal ukura da Hablu, duk mu daina bautar su, mu dawo ilahan wahida, mu bauta wa Allah guda ɗaya. Haisu qala lahum, lokacin da manzon Allah ya ce da su, qulu la ilaha illallah.
Muhammadu.